Kiristocin ɗariƙar Katolika za su gudanar da bikin Kirsimeti gobe a faɗin duniyar nan. Mutane fiye da miliyan 4 suka ziyarci masallacin Annabi Sallallahu Alaihi wa Alihi Wasallam da aka sake buɗe shi bayan annobar corona ta farko a Saudiyya. An yi jana'izar Sheikh Ahmad Lemu da ya rasu yana da shekaru 91. Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a sashen labaran Almizan TV wanda ni Halima Bashir zan gabatar. Muna ɗauke muku da bitar jaridar Almizan duk da a cikin shirin. Kiristoci a ko'ina a faɗin duniya na ci gaba da shirye-shiryen gudanar da bukukuwan Kirsimeti da za a yi gobe Juma'a. Tuni dai gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Juma'a 25 ga wata da Litinin 28 ga watan Disamban 2020 da Juma'a 1 ga watan Janairun 2021 a matsayin ranakun hutu don bikin Kirsimeti, Boxing Day da kuma Sabuwar Shekara. Ministan Harkokin Cikin Gida Rauf Aregbesola ne ya sanar da haka a madadin gwamnatin tarayya a cikin wata sanarwa da sakataren dindindin na ma'aikatar Dr. Shu'aibu Belgore ya rattaba hannu a kai a ranar Laraba. A yayin da yake taya Kiristan Najeriya da na ƙasashen waje murnar bikin Kirsimeti da Sabuwar Shekara, Aregbesola ya buƙaci Kiristoci su yi koyi da koyarwar Annabi Isa (alaihis salam) da suka haɗa da imani da ƙauna. Ya ce ya zama dole mu yi koyi da rayuwar ƙanƙan da kai, hidima, tausayi, haƙuri da zaman lafiya da tsoron Allah da Annabi Isa (alaihis salam) ya siffantu da su. Wannan shi ne hanya mafi dacewa da za mu yi murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya a Najeriya (DSS) ta gargaɗi 'yan Najeriya da su yi taka-tsantsan a lokutan bukukuwan Kirsimeti da na Sabuwar Shekara don akwai yiwuwar kai hare-hare. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Talata da daddare, mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta Peter Afunanya. Ya ce hare-haren da ake tsammanin za su faru ɗin wani shiri ne na miyagu don yi wa gwamnatin tarayya zagon ƙasa. Fiye da mutum miliyan 4.5 ne suka ziyarci Masallacin Harami da ke Makka da kuma Masallacin Annabi Sallallahu Alaihi wa Alihi Wasallam na Madina tun daga watan Oktoban 2020 bayan sake buɗe su. Hukumar da ke kula da masallatan ta ce an kula da maziyartan duk da irin yawansu ta hanyar tilasta musu bin dokokin kare kai daga kamuwa da cutar corona. A ranar 4 ga watan Oktoba ne gwamnatin Saudiyya ta sanar da sake buɗe masallatan bayan sun shafe watanni a kulle sakamakon yaɗuwar annobar cutar corona. A karon farko an ƙyale masu bauta kashi 30 cikin ɗari ne kacal domin gudanar da ayyukan umara, inda mutum 6,000 suka riƙa shiga a kowace rana. A karo na biyu kuma an bar kashi 75 na masu ibada, inda maniyyata aikin umara 15,000 suke shiga tare da 40,000 na masallata. Sai a farkon watan Nuwamba ne kuma aka fara ƙyale 'yan ƙasashen waje gudanar da umara, mutum 20,000 ne aka yarjewa su shiga a kowace rana tare da masallata 60,000. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da ke Najeriya Sheikh Ahmad Lemu ya rasu. Sheikh Lemu ya rasu ne da sanyin safiyar yau Alhamis a birnin Minna na jihar Neja da ke arewacin ƙasar. Ya rasu yana da shekara 91 a duniya. Ya kwashe galibin rayuwarsa yana koyarwa, musamman a fannin Larabci da ilimin addinin Musulunci da kuma Hausa. Kazalika marigayi Sheikh Lemu mutum ne da ya kwashe tsawon rayuwarsa yana kira ga yin maslaha da sassauci a tsakanin al'umma da kuma bayyana ra'ayinsa akan al'amura ba tare da rufa-rufa ba. Baya ga koyarwa, marigayi Lemu ya taka rawa a fannoni da dama, ciki har da fannin shari'a, inda ya riƙe muƙamai daban-daban har da na babban alƙalin kotun ɗaukaka ƙara ta shari'ar Musulunci da ke jihar Neja. Marigayi Sheikh Lemu ya samu lambobin yabo da dama daga ciki da wajen Najeriya, ciki har da lambar yabo ta ƙasa da ƙasa ta Sarki Faisal na Saudiyya wadda aka ba shi a shekarar 2014. Ya rubuta littattafai da dama waɗanda suka haɗa da A Book of Fasting, Islam for Africa, The Young Muslim da dai sauransu. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai bitar jaridar Almizan ta wannan makon. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin sabon shirin bitar jaridar Almizan wanda ni Halima Bashir zan gabatar. Jaridar Almizan ta yau Juma'a 10 ga Jumada Ula shekara ta 1442. Jaridar na ƙunshe da labarurruka masu dama, inda a cikinsu akwai harin 'yan bindiga, yadda sarkin Ƙauran Namoda ya tsallake rijiya da baya, an kashe mutum takwas cikin tawagarsa, an sace basaraken jihar Kogi a masallaci. Sarkin Ƙauran Namoda ya tsallake rijiya da baya, za a iya duba shafi na 3 da na 9 a cikin jaridar Almizan. Yadda taron Academic Forum kan waƙi'ar Zaria karo na biyar ya gudana a jihar Kogi. Domin jin yadda taron ya gudana, sai a duba shafi na 9 a cikin jaridar. Najeriya ta kama hanyar durƙushewa. Wannan labari na ƙunshe a shafi na 19 na jaridar. Buɗe boda, murna na neman komawa ciki. Domin jin yadda murna take neman komawa ciki, sai a duba shafi na 3 a cikin jaridar. Cacar baki kan ceto ɗaliban Kankara da 'yan bindiga suka sace. Domin jin yadda cacar bakin ta kasance, sai a duba shafi na 14 a cikin jaridar. Ta ya za ka haɗa layinka da NIN ɗinka? Don jin yadda za ka haɗa layinka da NIN ɗinka, sai a duba shafi na 17 a cikin jarida. Za mu murɗe zaɓe, ba abin da zai faru. Domin jin yadda za a murɗe zaɓe ba abin da zai faru, sai a duba shafi na 3 a cikin jarida. Daga bangon jarida za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 6, inda fili ne mai farin jini, filin nan naku na A Taƙaice Kai Tsaye tare da Aliyu Sani. Inda a ciki akwai gwarzon a taƙaice wanda ya kasance Bello Uzairu Bichi. Domin jin saƙonnin ku, sai ku duba shafi na 6 a cikin jarida. Daga shafi na 6 za mu tafi zuwa ga shafi na 10 kai tsaye, inda akwai maƙala mai taken "Da'awa muke yi, ba ƙungiya muka kafa ba", in ji Sheikh Zakzaky. Domin karanta wannan maƙala, sai a duba shafi na 10 a cikin jaridar. Daga shafi na 10 za mu tafi zuwa ga shafi na 16. Shekara 25 da aurenmu da uwar gidata. Domin jin ko wane ne suka shekara 25 da aurensu da uwar gidan shi, sai a duba sabon shafin nan na zaɓen masoyi. Daga shafi na 16 za mu tafi zuwa ga shafi na 21, wanda shafin ku ne masu karanta jarida Almizan, wato shafin canjin suna. Domin duba canjin sunanka da ka aiko da shi, sai ka garzaya zuwa ga shafi na 21 na jarida. Za mu tafi kai tsaye zuwa ga shafi na 24, wanda shi ne shafi na ƙarshe a cikin jarida. 'Yan banga ne suka ƙwato mu daga hannun mahara. Domin jin ko su waye 'yan banga suka ƙwato daga hannun mahara, sai a duba shafi na 24, wanda shi ne shafi na ƙarshe a jarida. Da wannan labarin mai taken "'Yan banga ne suka ƙwato mu daga hannun mahara", shirin bita Almizan na wannan makon ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Halima Bashir ke cewa mu haɗu a mako na gaba.